Sai ya ce fa idza hawaita, daga lokacin da ka bi son zuciya, faqad laqita hawanan, ka gama haɗuwa da kaskanci. Yanzu kaskancin da muke ciki, idan na ce Tinubu ne ya wulaƙanta mu, za a ce Allahu akbar, alhali mu muka wulaƙanta kanmu, ba Tinubu ba. Musulmin duniya ma gaba ɗaya sun wulaƙanta kansu, Allah ya wulaƙanta su. Ko ba gane ba? Ka duba musulmi suna kewaye da Falasɗinu, ana kashe yara da mata da masu ciki, ana daga-daga da 'yan uwansu. Iyakaci abin da suka iya, mai imanin ciki ya ce mun yi tir, sai ya ɓoye. Kun lura? Mai imanin ciki sai ya leƙo ce to mu dai mun yi tir da abin da ake yi, Allah zai saka musu, Allah ba zai bari ba, sai ya ɓoye. Wannan ne mai imanin. Wa zalika adaful iman. Eh, ka je ka duba tarihi na magabata, akan mutum ɗaya sai a dasa yaƙi saboda tsare mutuncin mutum ɗaya. Amma yanzu ba ko da wannan ƙasar Iran da kaga sun ɗashi faka-faka, ko da zai na kallo sun fara kai hari can Tel Aviv, duka kawai ɗan juma ne ɗan jummai, tsakanin ɗan Shi'a da Bayahude, ɗan juma ne da ɗan jummai. Duk maganar banza ce, ba wani na ƙware a ciki. Sai dai in ana faɗa a tsakani sai mu ce to ɗan Shi'a Allah ya bashi nasara ya kwala wancan. Amma dai kan ba wai dan yana na ƙware ba. Dan baka zagin Abubakar in kalle ka mutumin kirki, baka zagin Umar ka mutu in ce alaji kanka, baka cin mutuncin Aisha in kaunace ka, bai yiwa, babu ƙauna tsakani. Yawwa, kawai arne ne baki da fari, amma ba wani bambanci hakikatan. Ana ganewa? Su tuntuni da suke haushi, inda za su yi wani abu da ba su yi ba, sai yanzu da aka taɓa ɗansu, ina su ɗan taɓuka, ba dan musulunci ba, ba dan Falasɗina ba, domin yanzu an taɓa wani ɗansu, wani karen farautarsu. A cikin Larabawa, 'yan Shi'a ba su da kamar Hassan Nasrallah ɗin nan a Laraba, saboda shi ne Balarabe. Su waɗancan ai kaga ba Larabawa ne ba. To shi suke takama da shi a matsayin karen farauta. Duk fitinan da ake, wannan Hassan Nasrallah ya yi jagoranci an kashe musulmi a Siriya, Allah kaɗai san adadinsu. Duk fitinan da aka yi a Siriya shine hannunsu na duka, saboda yadda suke maƙwabtaka. Ya yi ɓarna. To kaji, kawai dai bakon safe ne ya sauƙi na marici. Kuma mu aƙidar mu ai a fili take. Eh, mu da ƴan Shi'a hannun riga ne, addinin su daban namu daban. Yawwa, Allah su daban namu daban, annabin su daban namu daban, komai nasu daban namu daban. Wannan kan, amma siyasar duniya da ihu a ji ta yi, ni dai abin da na sani, musulmi sun shiga wulakanci. Ƙasar Masar sama da miliyan 100 ɗan adam gaba ɗaya, Isra'ila fa miliyan 6 ne. In ma sun ƙara haihuwa ba su kai 7 ba yanzu. Yanzu sun kai 9. To mu ɗauka miliyan 10. Egypt miliyan 100, 100 da wani abu a da. Sannan ga Jordan, sannan ga wa, ga Syria a wurin, sannan ga Yaman. Ana ganewa? Ga su da yawa. Kai, maganar manzon Allah ta zama gaskiya, yace yushiku an tatada'a alaikumul umam, ana gab da al'ummomi su kewaye ku, su tasa ku a gaba. Ce ya Rasulullahi, yawa ne ba mu da shi? Ce a'a, lalacewa ku kai, kamar kun fance ku ba ku da amfani, kuna da yawa, bal antum kathir. Annabi ce kuna da yawa, sai dai kuna nan gusa ka gusa isaili, kamar kun fance ku ba amfani. Sai dai ba'asuhum bainahum shadid. Musulmi su koma suna yaƙar juna a Sudan, suna yaƙar juna a Syria, suna yaƙar juna a wuri kaza. Ga abun kisa, ka kashe ba Yahudi Allah ya baka lada, amma sai ka bar shi ka kashe dan uwanka musulmi. Kuma babu wanda ya aikin raba kan musulmi a duniya kamar 'yan Shi'a. Sa lokaci 'yan ɗariƙu mai ruwana da su, ƙasar da 'yan ɗariƙa suke da ta cewa ba wani illa da za ga suna yi hakikatan, irin su Maroko, eh, Senegal nan ka rabu da su, duka 'yan kiɗe-kiɗe ne. Ana gaya maka wanda ma suke Larabawan, ai Maroko ne, sai ina duk da wuce irin nan ba. Menene matsalar suke ba da? Amma kaga Iran, wallahi fada ba ƙasar da ta kai Iran fada da Saudiya. Kuma faɗan Iran da Saudiya ba kaɗai faɗan siyasa ba ne, wallahi faɗa ne na aƙida, faɗa ne na aƙida. Sai Ya? Su ne wanda a duniya aka sani kawai, ko dai kai Sunni ne ko kai shi'i ne. Wannan shi ne. Wannan Shi'a da kake gani ba ƙaramin bala'i ba ne. Duk inda kaga an karya musulmi a Iraki, dalilin Shi'a ne. A Siriya.